Bincike na ya nuna mani cewa a cikin shekara 8 ta lokacin mulkin Muhammadu Buhari ya ciwo bashin miliyan triliyan 49 duka shekaru. Amma shi kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cikin shekara 2, rabin shekara 4 na term ɗin shi, ya anso bashi na triliyan 100 da wani abu.
Me hakan ke nufi kenan ga tattalin arzikin Najeriya da ma biyan tallafin man fetur?
Ai shi ne ma babban abin tashin hankalin. Shi lokacin da Buhari ya ciwo wannan bashin na triliyan 49, ana biyan subsidy. Duk wata sai an biya subsidy, an ware kuɗin subsidy. Shi wannan ya zo ya ce mamu, shi Asiwaju ya zo ya ce ma 'yan Najeriya su yi haƙuri su ba shi dama ya cire tattalin, ya cire subsidy da na man fetur. Bai ma wata wata wadda abin da ya fara kenan. Ya jeho ƙasar cikin fitina ta tattalin arziki. To ga subsidy ɗin ya cire, ga kuma bashi yanzu ana ta karɓowa ma ƙasai.
A lokacin da kake a matsayin sanata na Najeriya, wane ƙudiri aka kawo na cin bashi wanda ka danne, tunda a lokacin da kake sanata gwamnatin Buhari marigayi ita ma ta ci ciwo bashi? Lokacin wane yunkuri kai na dakatar da ciwo bashin?
Akwai bashin da ya kawo wanda muka kiya. Kuma lokacin da gwamnatin shi za ta yi ta kawo bashin da aka yi na cikin Najeriya, na cikin ƙasa wanda aka ansa. Aka yi Musa hannu, muka ce ba Musa hannu.
Sanatocin Najeriya suna cikin waɗanda suka amince kuma suna ba da su ne gaba-gaba wuraren ba da amincewa da wannan basussuka.
Har yanzu Najeriya ba senators. Akwai dai
ba sanatoci kuma?
Babu, babu. 'Yan masu hankalin wanda
suka misali.
Ai yanzu in ka ce wani wuri ka je kai magana sanatan Najeriya, ni na gode ma Allah ma da ban dawo wannan sanatan ba. Wallahi ina gaya ma iyakan magana gaskiya, da kayi magana sanatocin yanzu Najeriya yanzu dariya ake maka. Allah ya sa yanzu akwai sakarkaru cikin ta wanda ba san ciwon kansu ba, ba san ciwon waɗanda suka turo su ba, je kana yi ka ne, abin da ake so su yi shi suke yi. Lokacin Buhari ni ne sanatan Daura. Akwai bill ɗin da ya kawo na kisa hannu.
Amma misali ba ka farin ciki da irin yadda ake cewa haɗin kai na aiki tare tsakanin ɓangaren zartaswa da majalisa a aiki tare domin ciyar da ƙasa gaba, ba ka farin ciki da wannan?
In haka haɗin kai yake, kar Allah ya ba mu irin wannan haɗin. Wannan haɗin kai ne na cuta.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, tsohon ɗan majalisar dokokin Najeriya, wanda a baya-bayan nan ya koma jam'iyyar adawa ta haɗaka ta ADC. A kwana-kwanan nan kuma ya wallafa wani saƙo da ya janyo cece-kuce, inda ya kwatanta yadda gwamnatin marigayi shugaba Muhammadu Buhari da ta wato Bola Ahmed Tinubu kowannensu ta ciwo bashi, inda ya nuna cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ke mulki yanzu haka a Najeriya ta kusan riɓanya yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ci bashi, duk da cewa ita ta Tinubun shekarunta 2. A wannan hira zai bayyana mana ra'ayinsa kan hauhawar wato basussukan na Najeriya da cire tallafin man fetur, har ma da alƙiblar tattalin arzikin Najeriya yadda yake kallonta. Sanata, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawa jama'a, assalamu alaikum. Malam Zahraddeen, barka da yamma.
Barkanmu, to kai tsaye kamar menene ka wallafa ne da ya haddasa cece kuce?
Da farko dai zan make it conversation ɗin very clear, ni ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma sani na da tattalin arziki shine idan ɗan Najeriya yana jin sauƙi sai mu ce tattalin arziki yana da kyau na rayuwa da asibiti da makaranta da harkar zirga-zirga da duk wani abu da ya shafi na yau da gobe da yau da kullum. Amma in ya ta'azzara ya zama cewa babu sauƙi, kowa na wahala, to mu tattalin arzikin ƙasa kowane alƙaluma za ka kawo mun ba yadda za mu yi da su ba. To wannan dalili shi yasa na duba bashin da Muhammadu Buhari ya ciwo lokacin da yake kan karagar mulki, kuma lokacin da gwamnatin shi tana biyan subsidy. Akwai mai yana sauƙi, yana 300,000, naira 300, naira 400. To yanzu kuma ita wannan gwamnatin ta zo ta kawo zuƙar baki daga duniya ko ina tana tara mu bashi, ta cire subsidy din, amma kuma Tattalin arzikin ƙasar ƙara taɓarɓarewa yake, kuma kowa ba mai jin daɗi. Harkar tsaro ta da ta'azzara, ta lalace duk ƙasa, kowa yanzu da rana ma ake yin banditry a cikin Najeriya. Ba magana harkar abinci da tattalin arziki da yadda bayan Allah za su je su samu rayuwa, babu. Saboda haka sai na ɗauko ne nazari na ce, ah, to me ke faruwa tsakanin lokacin da Buhari yake nan mutane suna cikin sauƙin rayuwa da kuma yanzu wannan gwamnatin wadda ta yi mamu alƙawari cewa za ta inganta tattalin arzikinmu, amma kuma gashi sai ƙara taɓarɓarewa yake? Kuma duk abin da suke so su yi a ba su na su samu damar yin wannan an ba su. Kamar yadda na ce, sun ce a cire subsidy, an cire subsidy. To amma ba tattalin arzikin ƙasar nan sai ƙara taɓarɓarewa yake.
Distinguish, kamar me binciken ka ya nuna maka ne dangane da basussukan nan?
To bincike na ya nuna mani cewa a cikin shekara 8 ta lokacin mulkin Muhammadu Buhari ya ciwo bashin biliyan triliyan 49 duka shekaru. Amma shi kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cikin shekara 2, rabin shekara 4 na term ɗin shi, ya anso bashi na triliyan 100 da wani abu.
Alƙalaman nan kuma suna da sahihanci, sanata?
Kowa na iya zuwa ya bincika ko budget office sun rubuta, ba wani abu ba ne ba ɓoyayye.
Me hakan ke nufi kenan ga tattalin arzikin Najeriya da ma biyan tallafin man fetur?
Babbar barazana ce ga tattalin arzikin Najeriya. Ah, ai magana ai shine ma babban abin tashin hankali. Shi lokacin da Buhari ya ciwo wannan bashin na triliyan 49, ana biyan subsidy. Duk wata sai an biya subsidy, an ware kuɗin subsidy. Shi wannan ya zo ya ce mamu, shi Asiwaju ya zo ya ce ma 'yan Najeriya su yi haƙuri su ba shi dama ya cire subsidy da na man fetur. Bai ma wata wata wadda abin da ya fara kenan, ya jeho ƙasar cikin fitina ta tattalin arziki. To ga subsidy ɗin ya cire, ga kuma bashi yanzu ana ta karɓowa ma ƙasai. Kaga akwai babban matsala kenan, akwai babbar barazana. Ɗaya daga cikin babban barazanar da muke fama da ita yanzu shine dama can baya akwai basussuka. Yanzu ruwan da Najeriya take biya a bashi ya isa ya tayar da tattalin arzikin ƙasa. Kuma wani kuskure da ita wannan gwamnatin take yi, kuma an ba ta shawara ta ƙi ji, shine bashi nan da take ansowa yawancin shi daga ƙasashen waje take anso shi. China, World Bank, IMF. Muna da bankunan mu nan na Najeriya wanda ko da naira za ta ƙara sama tana ƙasa, ko ta hau ko ta sauko, muna da abin nan, muna da jin daɗin, ba mu da barazana. Amma yanzu bashin mu ƙara ruɓanya zai ta yi, yadda dala take ko yadda yen yake ko yadda kuɗin China suke, haka bashin mu zai riƙa zama. Saboda haka wannan kuma yana jawo babbar barazana a tattalin arzikin Najeriya. Kana shi bashi ba kowane ba ne yake da illa. Idan an anso bashi aka yi utilizing ɗin shi, aka amfani da shi cikin ƙasa, aka gina tattalin arzikin ƙasa yadda tattalin arzikin ƙasa zai iya ɗaukar nauyin bashin, to da da sauƙi. Yanzu cikin shekara 2 da aka zo an so wannan triliyan 100 ɗin da wani abu, babu wata rayuwa da ta ɗan Najeriya da za ta canza. Babu waɗansu aikace-aikace wanda ake ko wannan hanyar ta son zuciya da ƙabilanci da ake daga Calabar zuwa Lagos, har yanzu ina jin bai kilomita 60 ba zuwa 70 da aka yi. Ina kuɗin suke tafiya?
To amma abin tambaya shine, Sanata Babba Kaita, abin da wani zai tambaya shine menene ra'ayinka kan yadda ita gwamnatin ta Tinubu ta tafiyar da rarar kuɗaɗen da ta janye daga tallafin man fetur ɗin nan da ba ta biya yanzu?
Gwamnati ta bar
Ya ka ga yadda ta tafi da wannan kuɗaɗen?
Abun takaici ne a yi waɗannan magana kuɗin subsidy. Dan ba inda za ka je ka gan shi. Abin da kawai muka sani shine an ƙara ma gwamnoni da jihohi kuɗi, kuma gwamnonin ba su aiki. Yawancin gwamnonin jihohin ba kamar na jihohin Arewa, ba wani aikin da ake yi. Sai sace kuɗin ake yi, sai shiga jirgi da wandaƙa, sai in za a yi biki ko wani abu da ya shahe su Nan ne za ka kuɗin Najeriya suna hitowa. Amma dai aiki a yi shi a ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya ƙara yaɗuwa ya inganta, ba har yanzu ba ɗan Najeriya da zai iya ce maka yana jin wannan. Asibitoci in ka je ka ga marasa lafiya sai sun baka tausayi. Ba a kayan aikin asibiti.
A ganin ka Misali da wannan kuɗin tallafin man fetur ɗin nan da gwamnoni kake cewa sun samu wato ƙarin kuɗin shiga da kuma basussukan da ita gwamnatin Tinubu take ci. Idan misali bata ciyo bashi ba, kamar me kake ganin za ta yi ta iya tafiyar da gwamnati misali, wata shawara da kake ganin ta ɗauka?
To, kamar yadda na ce, babban abu al'amari na maganar tattalin arzikin ƙasa shine ka tsaya da ƙahonka bisa ƙafarka. Allah ya yi ma Najeriya arziki, muna da noma da gonakin noma daga gabaci har gabas da yamma, kudu da arewa. Muna da ma'adanai wanda suna nan ana sace su a banza da yawancin 'yan siyasa da sojoji, ba wanda bai shiga cikin wannan mining ɗin da ake yi. Da gwamnati za ta anso kuɗaɗe ta zo ta inganta waɗannan abubuwan, to sai bashin da aka ce an anso ɗin, sai mutane ya kasance sun samu inda za su dogara don tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Amma babu wannan. Ba inda za ka je yanzu ka ga ana wani abu wanda zai inganta harkar noma. Ɗan abin da ma suka zo suka iske ana yi na Anchor Borrowers, an siyasantar da shi, an cire shi, ɗan tallafin da ake ba abin nan. Duk yawancin ministry ɗin aikin harkokin gona ba wani abin da take yi. To kaga inda a ce an yi investing ɗin kuɗi sosai cikin magana harkar noma, zai kasance cewa akwai mutane employment sun samu inda za su dogara. Kuma in aka inganta ruwa, watakan abin da ake ce ma value ɗin ba ƙarami ba ne. Daga inda ake noma shi zuwa inda za a sarrafa shi zuwa inda ka samar ma mutane aiki. Babu wannan. Ma'adanai kamar yadda na ce maka, abun takaici, ka je Zamfara ka ga yadda ake ɗiba gwal, ka je Katsina ka ga yadda ake ɗiba su kaolin da sauransu. Haka ko ina ake.
Amma duk wannan zargin misali, sanata, kuna da hujjojin kare shi wannan zargin misali?
Gwamnati ta Gashi ai wannan ba wani abu ba ne, Zaharaddini.
Bayanan nan naka misali ba su da alaƙa da siyasa, tattalin arziki ne kake ganin yake cikin wani hali, ko dai siyasa ce ta motsa tun da yanzu baka APC ka kuma haɗaka?
In ma siyasa ce ai jama'a sun sani. Dalili shine yanzu in ka kira ɗan Najeriya ka tambaye shi daga inda Buhari ya aje mulki ya juya ya tafi da yau, me wa ina rayuwar shi ta tsaya. Ai kaga dama komai za a sa siyasa. Ba mu jin tsoron mu ce siyasa ne. Abin da ya sa muka bar APC ɗin kenan ai. Saboda ta gaza. An kawo ƙabilanci cikin kowane abin da ake yi. An kawo mutane wanda tattalin arzikin ƙasa su a wurinsu shine abin da zai taimaki wani ƙabila a cikin ƙasa. An bar mutane saura suna cikin yunwa, ana cikin rashin tattalin tsaro. Babu inda ba wata madafa ko jo yake. Dan abin da ya rage na cikin mutane masu ɗan sukuni shine su kansu ciki suke bauta. Ba wani abin da ake yanzu banda bautar ciki. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba ɓoye. In an ce siyasa ce, siyasa ce.
A lokacin da kake A lokacin da kake a matsayin sanata na Najeriya, wane ƙudiri aka kawo na cin bashi wanda ka danne, tunda a lokacin da kake sanata gwamnatin Buhari marigayi ita ma ta ci ciwo bashi, lokacin wane yunkuri kai na dakatar da ciwo bashin?
Ban dakatar da shi ba saboda lokacin da Buhari ya karɓi ragamar mulkin Najeriya, Najeriya ta mutu. Ba inda za a samu kuɗi, ba a biyan ma'aikata, ministry, ba komi a ƙasai. Saboda haka adalci ne mu ba shi dama ya ciwo bashi domin ya mamaye da ƙasar bisa turba yadda za a fara neman yadda za a samu direction ɗin ƙasar. Saboda haka mun yi wannan. Amma akwai bashin da ya kawo wanda muka ƙiya. Kuma lokacin da gwamnatin shi za ta tayi ta kawo bashin da aka yi na cikin Najeriya, na cikin ƙasa wanda aka ansa. Aka yi musa hannu, muka ce ba mu sa hannu saboda waɗansu suka je suka ɗauki wannan bashin suka yi yadda suke so, aka kawo ma gwamnatin mu cewa dan tana gwamnatin Buhari mu sa hannu mu ƙiya. Abin da ya kawo ta cece kuce kenan. Ba a sa mashi hannun ba sai da wannan gwamnatin ta zo. Kaga da gaske take sai ta bincika, ta binciki bashin tunda ta ga 'yan majalisa sun ƙi sa hannu. Mun ce Mu yadda ba. Saboda waɗansu je sun yi abin da suke so, sun kawo zauren majalisa a sa mata hannu ya wuce, muka ce ba mu yarda ba. So ba kowane bashi ba ne Buhari ya kawo lokacin muka yarda da shi. Amma za ka ba Buhari uzurin cewa lokacin da ya karɓi ragaman ƙasar nan ba komi, ministry ba a biya su aiki ba, 'yan kungiloli ba a biya su aiki ba, duk wani abin da zai taimaki tattalin arzikin ƙasa a lokacin ya tsaya tsaye ke cik. Saboda haka shi yasa muka yi wannan.
Amma sanata, su ma gwamnatin ta Tinubu magoya bayanta suna cewa idan da a ce ba Tinubun ba ne ba ya karɓi Najeriya, da yanzu haka ma Najeriya tana wani hali haka da ba a kawo ga inda ma ake ba yanzu.
Amma daga baya To bari in baka misali. A lokacin da Jonathan, muka karɓi mulki a Jonathan zuwa lokacin da Buhari ya karɓa, mutane su kwatanta tattalin arziki su gani tsakanin Jonathan da Muhammadu Buhari. Kana su ɗauki wannan zamani da muke ciki na gwamnatin Asiwaju su haɗa shi da gwamnatin Buhari, ka ga wane yahi matsala. Babban matsalar mu shi ne ɗan abin da sauƙin da ake neman mu talaka, wannan gwamnatin ta zo ta cire shi. Kai ka ce in an cire bashin dandanan dandanan za ka fara ganin al'amura suna tafiya daidai. Shi ne na ce maka da al'amura suna tafiya ko da yayi lokacin da Buhari yake, dan me ake canza gwamnati? Ai dan a samu ci gaba. To ka samu ka canza gwamnati, ka tattalin arzikinka na iyali da na ƙasa da na al'umma ya lalace, to ina amfanin gwamnatin da ta shigo? An ce a yi sacrifice, mutane su yi haƙuri su yi sacrifice, mutane sun yadda sun yi, amma gwamnati ga tana ana ta sharholiya. Idan yanzu ji bikin da aka yi rasuwar Buhari, ji bikin da ake na gwamnoni, in gwamna zai ɗaura ma ɗaya shi aure ko abin nan, jirgi ba wurin zama jirgi, amma ji mutanen da ake kashewa a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi. Ya za a yi ka ce ka ɗauki wannan gwamnatin tana da seriousness? Ai in to ne in abin nan ne in yanzu alƙaluma sun hito a jihar Katsina cewa yunwa ta kashe yaro mai sunan yaro 635. Yaro 630, yunwa, yunwa. Amma to ina amfanin kuɗin da aka ce an ƙara ma jihohi? Saboda haka ba ko ya ka ce ba dole ma a sa siyasa cikin wannan abun, amma kuma mu kalli alƙalumma na rayuwa al'umma ta yanzu da inda muka baro ba.
To yanzu misali halin da ake ciki ya kai mizanin da za ku goyi bayan gwamnatin Tinubu ta dawo da tallafin man fetur ɗin tunda kana zargin baka ga amfanin janye shi ba?
Ai magana dawo da tattalin da subsidy a yanzu ta wuce kan dai wurin magana abin nan. In ma ya dawo siyasa za a yi da shi. Tun da dai yanzu an sa subsidy ɗin nan, mu abin da muke cewa kuɗin subsidy ɗin a hiddo su a gina tattalin arzikin ƙasa kuma a saman ma al'umma sauƙi. Na baka da na wuce ɗazu na ce maka idan da za a yanzu taki 60,000 yake. Buhun masara da ya inganta lokacin da aka ce a je a yi noman ya kai 100,000, manoma suna jin daɗi saboda ana samun harkar noman kuma mutane suna samun 'yan kuɗaɗe, tunda shi ne babban wuri da ake samun employment. Yanzu gwanan nan gwamnati don siyasa ta yi abin da ake ce ma policy somersault, ta fara shigowa da masara domin 'yan Najeriya su abin nan. An yi fara nisa da wahala, an yi gaba, yanzu an yi fara siyasa an shigo da masara. Masarar ta koma wurin 65,000 zuwa 63,000 zuwa 70,000, amma taki yanzu 50,000 zuwa 60 yake. Ta yaya mutum zai noma ya ci riba? Kaga gwamnatin ce ta jawo, tunda ta ɗaure kamata ya ta wadatar da takin zamani da kayan noma, ta taimaki mutane a yi subsidizing ɗin shi yadda mutane za su shiga su raja a cikin noma. To amma yanzu akwai wanda suke noma waccan shekarar da shekarar baya lokacin da Buhari ya aje mulki. Dan abin da suka tara yanzu gwamnati ta zo ta karya shi. Ta bar su sun wahala kuma ta zo ta karya abu. Wace irin gwamnati ce wannan?
To yanzu ina mafita kenan ga ɗan Najeriya?
So irin abin da muke nuna. To mafita shine ba yanzu dai abin da ya yi mafi alala shine wannan gwamnatin ba ta iya, ta gaza. Mu cire ta a aje ta gehe ɗaya tukuna. Amma kuma 'yan Najeriya su sani cewa Ba wanda zai zo dare ɗaya ya juya musu al'amarinsu a halin yanzu. A ba mu dama mu 'yan jam'iyyar ADC, jam'iyyar haɗaka, mu zo mu ma mu jaraba. Abinda kuma muke cewa mu zo mu jaraba shine za mu yi ƙoƙari mu inganta tattalin arzikin ƙasa, kuma za mu dawo cikin gida. Ɗaya daga cikin matsalar wannan gwamnati shine ana ta hankoron abubuwa, ana ta yin project wanda ba su da amfani. Yanzu da project ɗin da aka yi na wannan hanyar da ake ta East Lagos, da jirgin ƙasa kasa duk Najeriya nan kana iya karaɗe shi. Biliyan triliyan 7 za ta yi maka wannan hanyar daga Lagos zuwa Calabar. Sauran kuɗin triliyoyin ka zo da su ka ida hanyar Kaduna Kano ta jirgin ƙasa, ka kai shi Maiduguri, ka kai shi Niger inda aka fara aka watsar da shi, ka kai ka ɗauko daga Ibadan zuwa Kaduna, ka ɗauki daga Maiduguri zuwa Calabar. Duk da waɗannan kuɗin ko kuma kaɗan aka ƙara za a yi, kuma kaga ka yi haɓaka al'amuran tattalin arzikin ƙasa. Amma saboda ƙabilanci da rashin sanin fahimtar yadda Najeriya ya kamata ta yi operating, an ɗauki wani ɓangare na ƙasar nan. Yanzu ko jiya nan gurin ministan aviation ya ce bayan lokacin Buhari an kashe ma Murtala Muhammad Airport wurin biliyan 30 da wani abu. Yanzu an kawo biliyoyin, ɗaruruwan biliyoyi, an ce za a sake gina abin nan. Me ya same ta? Me ya bambanci? Miliyan 700. Yanzu wannan ya nuna shi ne na ce biliyan 700. Na ce yanzu wannan ya nuna, saboda Allah, ya nuna ciwo na 'yan Najeriya ko tattalin arziki. In tattalin arziki
Amma sanata, ba baka zuwa kamar airport, wato filin jirgin sama na Istanbul da Heathrow da sauran manyan filayen jiragen sama, baka jin kwaɗayin ina ma za ka gan shi a Najeriya?
Ba kiyawa ne ba, ni zan so a yi haka, amma dai komi yana tafiya da lokaci, kuma komi yana tafiya da abin da ƙasa ke ciki. Abin da ƙasar mu ke ciki yanzu ya wuce maganar airport. Ya fi ƙarfi a gyara airport ɗin, ba cewa muka yi ba ko ma don me in za a gyara airport za a ɗauki guda ɗaya. Ta Buhari ya ba da kuɗin gyaran guda huɗu, shi ma ya ba da ya ce in ma waɗansu za a sake ɗauka a gyara. Amma an ɗauki wannan an je an kai shi kuma da biliyan 700 ba ka buge Murtala Muhammad Airport Lagos, ka buge ta ka ɗora wata sabuwa, biliyan 700 ba. Wasa ne? Ai ya kamata a ce mun san wani abin da yake mu ɗan Najeriya takaici, ai ba wai a kashe mishi kuɗi ba, a me ake kashe kuɗin? Kana yayi daidai da abin da zai taimaki ƙasa a halin yanzu. Misali kamar yadda na baka waccan hanyar da muka fara magana ta abin nan. Yanzu me ya amfaninta? Tana da amfani, za ta yi abin nan, amma dai ai yanzu ba shine hidamun 'yan Najeriya ba. Saboda haka in aka samu walwala, aka kawo tushe na tattalin arzikin ƙasar nan, inda kamar noma, kamar mining na ma'adanai, a gyara maganar man fetur, kuɗi na shigowa, to duk abin da gwamnati ce za ta yi sai a bata goyon baya. Amma yanzu mutane akwai mai cin abinci sau ɗaya a rana. Kuma na gaya maka kamar wuraren mu yanzu yunwa ta fara kashe mutane. Kawai sai mu zauna kuma mu sa gaba gwamnati gaba muna kallon ta. Ai wannan ba siyasa ba ce ba. Alhakin gwamnati shine ta tsare mutane mutuncinsu da darajarsu, ta kare su daga barazana, kana ta ba su hanyoyin da za su iya bi su yi tattalin. Mutanen mu ba ragaye ba ne ba, amma ba abin da yake ta yanzu kasai babu. Ka cire
Yanzu sanata, abin da na so in tambaye ka, kamar misali wannan basussuka da irin aikata ba daidai ba da kake zargin gwamnatin Tinubu, sanatocin Najeriya suna cikin waɗanda suka amince, kuma suna ba da su ne gaba-gaba wuraren ba da amincewa da wannan basussuka. Ka kuma zauna a matsayin sanata. A me za ka, wata shawara za ka ba wa abokan aikin naka misali, tunda yanzu baka cikin
Ai yanzu Najeriya ba senators. Akwai dai
Ba sanatoci kuma?
Babu, babu. Ƴan masu hankalin wanda
kenan misali.
Ai yanzu in ka ce wani wuri ka je kai magana sanatan Najeriya, ni na gode ma Allah ma da ban dawo wannan sanatan ba. Wallahi ina gaya ma iyakan magana gaskiya, da kayi magana sanatocin yanzu Najeriya yanzu dariya ake maka. Saboda kashi 70 ɗinsu cikin 100 sakarkaru ne, ba abin da ake. Wannan Senate president ɗin kullum kafin ya zo can ba, yanzu ba a zauna can ba sai ya zo, kuma wani lokaci sai ya zo ƙarfe 1 bai zo ba, ƙarfe 1 na rana yana bila, sai ya je ya gama da bila ya zo ya ce ga abin da za a rattafa hannu a zo a wuce. Kuma wai an kasa samun ni abin da ya ci wanda suka yi bani haushi cikin su yan arewa.
Idan muka haɗa wuri ɗaya 'yan arewa sanatocin Najeriya wanda da ƙungiya ke zama tare da ita ƙarƙashin shugabancin Magatakarda Wamakko da su wannan Shekarau, in mun ga abu bai mamu daɗi ba, za mu kirawo mu ce ba mu yadda ba, mu ƙi zuwa can ba a kasa kawo abun. Ai an sha yi mamu haka mun ƙi yadda. Amma yanzu kowa an bi da shi.
To amma Sanata Babba Kaita, Sanata Babba Kaita, abinda wani zai mamaki shine a matsayinka na wanda ya yi sanata, ka kuma shiga harkar majalisar nan yadda ya kamata, kuma ka fito kana faɗin irin waɗannan kalamai masu zafi, masu ƙarfi ga ita wannan majalisa. Ko dan dai baka ciki ne shi yasa kake zargin majalisar ta Akpabio haka misali?
Duk godiyar da Allah zai ma bawa, bawa zai ma Allah ta magana ba da mulki, ni bai kamata wani ya kalle ta wannan ba. Shekara ta 14 kuma har tsallake ne daga House of Assembly, daga House of Representatives na koma Senator. Na isa in yi maganar da nake yi. Na san yadda harkar siyasa take. Allah ya sa yanzu akwai sakarkaru cikin ta wanda ba san ciwon kansu ba, ba san ciwon waɗanda suka turo su ba. Je kana yi ka ne, abin da ake so su yi shi suke yi. Lokacin Buhari ni ne sanatan Daura. Akwai bill ɗin da ya kawo na kisa hannu. Akwai lokacin da aka zo ya kawo supplementary budget na magana tsaro na kisa hannu. Kuma na tashi gaban waɗannan, sai ma da na zagi mai mashi, na gaya ma mai mashi magana, mai magana da yawun shi, wannan ya sunan shi, sai da na ce bai kyauta ba abin da ya ce, kana na fara magana. Ai gaskiya ɗaya ce. Dan kana cikin jam'iyya ko kana cikin ba ya zama wani cult wanda duk abin da aka mulmulo muku kawai sai ku zo ku tsaye. Kuma ku kuna da number ɗin da za ku
Amma misali baka farin ciki da irin yadda ake cewa haɗin kai na aiki tare tsakanin ɓangaren zartaswa da majalisa a aiki tare domin ciyar da ƙasa gaba, baka farin ciki da wannan?
In haka In haka haɗin kai yake, kar Allah ya ba mu irin wannan haɗin. Wannan haɗin kai ne na cuta. Haɗin kai ne na ƙasar ɗan Najeriya, na ɓata tattalin arzikin ƙasa.
To a ƙarshe, cikin minti ɗaya, menene saƙonka ga wato su sanatocin yadda za su farfaɗo da farin jininsu da ma amincewarsu a wurin 'yan Najeriya?
Su tsaya ma gaskiya. Shi ne kawai. An san ana siyasa inda ya kamata a siyasa, amma yanzu yadda ƙasar nan take cikin wahala da ta'azzara da hidimomin rayuwa yadda suka lalace mu bayan Allah. Kuma kuna zuwa kuna ganin mutanen nan, ya kamata ku biye ma wannan gwamnatin a talabta ma mutane bashi. Yanzu har alƙaluma sun nuna kowane ɗan Najeriya ko yanzu aka haihe ka, to ana bin ka wurin 6,400 zuwa da 500 kowane ɗan Najeriya. To ba shi ne matsalar ba, in an ciwo ma bashin ya amfane ka da sauƙi, amma ai talabta muku bashi ba kuma gwamnati ba ta iya hituwa ta ce ga wani abu yau da take.
Na naira.
Wallahi ina tabbatar maka yau da maganar tsaro ta inganta, baka jin wannan kukan duk da ana cikin yunwa. Mutane so suke su je gonakinsu su yi noma a Zahraddeen. Noma kana cikin gona za a zo a kama ka a ce sai an ba da miliyan kuɗi. Kuma su Fulani in ba su kama ba su zo su bi abincin da aka noma su sassare shi, gashi ya ɗauko niyyar yin kyau, su sassare shi su kadda maka gona su tafi. Abin da ke faruwa kenan arewacin ƙasar nan. Saboda haka dole mai hankali, ba wai mulki ba, ko me Allah ya baka ya kamata hankali ya zo maka ya tsaya maka cewa Allah zai tambaye ka wannan abu.
Sanata Ahmad Babba Kaita, tsohon wato ɗan majalisa a Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Na gode ƙwarai Zahraddeen, Allah ya mana jagora.
DW Hausa, Hausa, Hausa.